Ko ba haka ba? Canza ma haram suna bai maida ta halat. Duk mallaman duniya in sun halatta ma abin da Allah haramta, yana nan matsayin haram. In ka tashi aikatawa ka aikata, in ka tashi bari ka bari. Allah ya shirya da mu. Da haka da wannan munasaba zan amfani, shine cewa kun ji Allah subhanahu wataala, waɗanda suka so su yi wayo, su aza raga ta kama musu kifi rana Litinin ko ranar Lahadi su je su kama tun da ran Asabar an hane su, kun ga yadda Allah ya da su. To shine abin da yake faruwa ga al'umman musulmi a wannan lokaci. Watan Ramadana ya kama, duk wani mai teknik da dubara shina nan shina shirin abin da zai yi. Don haka za mu keɓance wani lokaci saboda bayani kan Ramadana, kada ta wato tambayoyi su yi ta zo muna. Ya kamata akwai abubuwa masu muhimmanci mu faɗe su. Na farko shine cewa Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta yin azumin watan Ramadan. Yace: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Duk mutumin da adda imani an umurce shi, wanda bai da imani kuma shikenan. Kutiba, malaman tafsiri suka ce duk inda ka ji kutiba a cikin Qur'ani, Alqur'ani shine an wajabta. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khayran lil wasiyya. An wajabta alaikum, akanku, as-siyam, azumi. Ina fatan kun fahimta. Duk inda ka ji as-siyam a cikin Alqur'ani, azumi. Amma an ce as-sawm, wani lokaci na ya azumin farilla, wani lokaci na iya kuma ma'ana ta kamewa. Inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Sai Allah ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku. Ko ba haka ba? La'allakum tattaquna. Kaje illa Allah bai umurni sai da abu mai amfani, bai hadi sai abu mai cutarwa, dan ku samu taqawa. Ina fata an fahimce ni. Kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo Madina, ya iske Yahudawa suna azumin yawmu Ashura, sai tambaye su me yasa, sai suka ce wato cikin wannan yini anjallahu fiha Musa, fa anjallahu fihi Musa, cikin wannan yini ne Allah ya tsirtar da Annabi Musa, wa aghraqa fir'aun, kuma Allah halakar da Fir'auna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Musa kenan, sai azumci wannan azumin Ashura, shi ne azumin da sun kasance suna yi. To kaga Bani Isra'ila suna daga cikin al'ummomin da suka gabace mu, yana yiwa wajabta musu an kai tunda Annabi Musa yana cikin shari'a shi, tunda Allah ya tsirtar da shi wannan dole su yi. Amma ba mu san yadda al'ummomin da suka gabace mu suka yi ba. Yana yiwa wannan sashe ne, Allah ya ba wata al'umma kaza, ya ba wata al'umma kaza. Amma nan la'allakum tattaquna, sai a ce don ku samu takawa ta Ubangiji. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, la'allakum tattaquna don ku kare kanku daga wuta. Domin taqwallah don ka sanya abin da zai shiga tsakaninka da azabar Allah. To la'allakum tattaquna an-nar, ko mu ce la'allakum tattaquna Allah, tunda an ce ku ji tsoron Allah, ittaqullah haqqa tuqatih, ko ba haka nan ba ne? To kuma ittaqu la'allakum tattaquna, ba aka maf'ulun bihi mahdhufun ba, ay la'allakum tattaquna an-nar, wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin, ko la'allakum tattaqun, ku ji tsoron fadawa cikin sabon Allah. To wannan sai malaman tafsiri suka ce duk waɗannan maganganun za a haɗa su wuri guda. Wanda ya ji tsoron Allah zai ji tsoron wutar jahannama, zai ji tsoron ya saba ma Allah. Wanda ya ji tsoron saban Allah ya ji tsoron fadawa cikin wuta, ya ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wanda ke jin tsoron wuta bai saba ma Allah, bai saba ma Allah, sannan kuma yana jin tsoron Allah subhanahu wataala. A taƙaice da duk tafsirorin suna nan tare. Ashe azumi dan ka ji tsoron Allah ya ƙara ma tsoron Allah, dan ya ƙara ma kariya daga wuta, sannan kuma dan ya kare ka daga fadawa cikin saƙon Allah. Shi yasa Allah ya shar'anta mun azumi, ba dan mu yini da yunwa ba. Dan ka yini da yunwa, wato yunwa ka bata amfani Allah da komai, dan kanka ne Allah subhanahu wataala ce kai azumi. To amma yanzu akwai masu dubara wanda azumin sai su guje shi. To ta nan ne yadda ashabu sabti suka son su yi ma Allah dubara, haka mutane mu suke son su yi ma Allah dubara. Za ka ga wani yanzu tun yanzu farkon azumi ko kafin azumi ya tayi likita, sai ya zo iske doktor aboki ne ya ce a rubuta mai consultation, a rubuta mai takarda, saboda in ma dai da shi da 'ya'ya ne da mata ne ba su azumi, kenan an samu sa'a, shi bai azumi, 'ya'yan shi ba su azumi, mata ta ba ta azumi, sai a ci abinci a yi yadda aka ga dama. Ko kuma yana yiwuwa wato shi ne bai azumi amma 'ya'yan shi da matan shi suna azumi, kaga ya zan mutumin banza kenan. Akwai gidan da su 'ya'yan su ne ba su yin azumi amma kuma iyaye su suna yin azumi. To kaga kowane daga cikin su yana buƙatar tashi dubara wanda zai yi, don saboda mu muna al'ummar musulmi san fursan muke musulmi, ko ba haka ba? A nan Nijar bai yiwuwa baka azumi ka zo ka yi mu'amala cikin mutane mu'amala mai kyau, don duk wanda ya kalle ka zai ɗauke ka mutumin banza.
Sai ya zo ce to a mai consultation, sai a rubuta mai takarda, a rubuta wane bai da lafiya, estomac garai, kaza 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 kaza, in yayi azumi zai samu babbar rashin lafiya, sai tattara takarda, sai takardu ya aishi, ko ba haka ba? To a tattara ma takardu na shekara 20 ko 30 baka azumi, radda kan mutu sai a sa masu cikin likkafani, in ka zo sai ka ba mala'iku ka ce musu kun gani ko, voilà la consultation. Haka kamata yi. Ina fata an fahimce ni. Gayu kuma su ma akwai nasu technique. Yanzu dai sun san tabbatar da music ba ta sauraro a gidajen rediyo da gidan tele, ba a yawan sawa malamai ne, shi ko bai iya sauraron malamai, sai sa aka mai carte mémoire mai morceau 1000 wanda zai iya sa ga rediyo ko cikin cellulaire. Sannan kuma a samu babban rediyo da tele, antenne parabole a gyara ta, a samu frigo ɗan ƙarami irin guntun frigon nan, ko ba haka ba? Sai ya kewaya habu bene, a samu mai garin rogon nan na gwari, a kawo sikir, akwai gujiya wanda a cikin litar litar kenan, ko ba haka ba? A samu a siyo ɗan gaskin nan wanda ana iya amfani da shi ko bai san abin da ake yi ba, a siyo shinkafa da kunkunan sardine a aji, ga ampul bula ko ja an sa cikin ɗaki, ko ba haka ba? Sai rayuwa. Su tsaya su ci abincinsu, su sha shayinsu, su yi abin da suka ga dama. In lokacin magariba ya kusa kuma su zo cikin mutane, in babu imani su zaka ɗan abin da an ka kama bayan Allah da su buɗin baki da shi kuma su rakkace su bugi. In an jima in yake zai ce wallahi azumin yau yayi wahala. Allah ya san abin da kake aikatawa. Da haka ƴan uwa, ba a yi ma Allah dubara. Azumin nan yana da hukumce hukumce, azumin nan yana da muhimmanci. Na farko, abin da ake ce ma azumi shine al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi, ko al-imsaku an shahawatay al-farj wal batn wa ma yaqumu maqamahuma min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams bi niyyati at-taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala. In an tambaye ka menene azumi, kai sai dai ka ce a'a, azumi shine a yini da yunwa. Wai ga ma yini da yunwa shine azumi? Wani mutum yana iya tafiya ya shiga cikin daji ya rasa abinci, ya ini bai ci abinci ba, shi ma wannan azumi ne? A'a, ka kame kanka daga ci da sha da abin da zai tsayuwa matsayin abinci da sha. Shi ne malamai suka ce kamar serum. Yanzu wannan lokacin muke akwai serum wanda ake sama mutanen da ba su san inda suke ba, wanda ake cikin koma. Wannan serum kin wanda ake sama marasa lafiya waɗanda sun some ba su san inda suke ba, ko ba haka ba? Matsayin abinci yake, domin mutum na iya wata 3 bai cin abinci. Ina yake samun abinci? Ta hanyar wannan serum. To wannan serum in an yi ma irin shi matsayin abinci yake. Washahawat, da kuma shawa, ba a takin mata sai a guje su wannan lokaci, sai an sha ruwa. Wa kullil muftirat, da duk abin da zai zama tuwa sanadiyyar kariyar azumi, min tulu'il fajr ila ghurubi shams, daga lokacin da alfijir ya keto ba rana ba har lokacin da rana ta faɗi, bi niyyati taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala, kuma an yi niyyar kusanci zuwa ga Allah, ibada zuwa ga Allah. Domin in babu niyya an yi aikin banza, don ka ini da yunwa ba kai niyyar ibada ba kuma ai babu lada. An fahimci wannan da kyau ko? To, abu na farko shine cewa ya kamata mu san azumin nan yana daga cikin rukunan musulunci. Buniyal islamu ala khamsin, hadisin Ibnu Umar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus sala wa ita'uz zaka wa sawmu Ramadan wa hajjul bait. To muku yanzu mutane suna gudu, kaga ashe musuluncin kafa cikin foundation kin nan ya fara raga-raga, in ba a yi anniya ba ya fara tangal-tangal, yana tangadi wuf, sai musuluncin naka ya lalace. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Da haka ashe in musulunci yana da foundation guda biyar, ɗaya daga cikinsu babu, musuluncin ka gaba ɗaya yana da matsala. Yana yiwuwa da nan ka zarce, ka yi ta zarce, ka wuce zuwa ga kafirci. Mas'ala ta biyu wadda take da wato muhimmanci shine ganin wata. A musulunci, a sashen mu na musulmi kullum ana samun matsala ganin wata, ko ba haka ba? Amma yanzu Allah ya kawo mana sauƙi. Bana sai ga wata an gan shi, babu wanda ya isa yi shakka, sai dai wanda shi dama niyyar shi bai da niyyar ɗauka. An gan shi ko ina, ko ba haka ba? Mu dai na an ce an gane ina, an gane ina, gari sun kai gari 15. Najeriya ma an ce an gani, Saudiya an ce an gani, shikenan. Bana Allah subhanahu wataala ya yanki. Amma ganin shi a shar'ance menene hukuncinsa? Na farko, hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabbai da dama suka ruwaito su. Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattab ya ce jalastu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na zamna da sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ashab jam'i ne na sahib, ba guda ba, ba biyu ko sahabi, ko ba haka ba? Sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haddathuni, sun bani labarin cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce Sumu li ru'yatihi, ku yi azumi lokacin da kuka gane shi, wa aftiru li ru'yatihi, sannan ku yi buɗin baki lokacin da kuka gane shi, wansi kulaha, ku yi yanka lokacin da kuka gane shi, ko kuma ku yi ibada, domin annusuk yana iya ɗaukar sallah, yana iya ɗaukar yanka. Fa in ghumma alaikum, idan ya zamanto wato ghumma alaikum, ya rufu daga gare ku, ku gan shi ba, akwai bilbishi, fa akmilu 30, sai a cika 30. A ba ana nuhin in gumma alaikum ba in akwai girgije, tunda alghamama yana nuhin girgije, in girgije ya rufe shi. A'a, in dai ba a gane ba 29 shine abin nufi. To fa akmilu 30, ku cika shi 30. Fa in shahida shahidani, idan mutum biyu sun yi shaida, fasumu wa aftiru, ku yi azumi, sannan kuma wa aftiru, ko ku buɗin baki. Wannan hadisi yana nuna mana ashe ana dubin wata. To da wannan waɗansu sai suka kafa hujja cewa su mu liru'yatihi, su ba su azumi sai sun gani. A'a, nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana i'tibarin ganin musulmi, don ya ce fa in shahida shahidani,